Amma musulmi ɗan uwanka ka dinga murnar mutuwansa, ko da kana gani yana da wasu matsaloli, ai baka san sirrin da ke tsakaninsa da Allah ba. Kai kuma baka san makomarka ba, baka san ƙarshen ka ya zai zama. Allah ta'ala ba a masa shishigi. Wani yayi wa ɗan uwansa nasiha, kamar yadda manzo sama ya ce, wane ka gyara halayenka kaza kaza, sai ya ce masa an aiko ka ka zama mai min wa'azi ne, an aiko ka kula da ni ne, shine ma'anan wakili. Sai mutumin mai nasiha sai ya fusata ya ce wallahi Allah bai zai gafarta maka. Sai mu Ubangiji ta la turo mala'ika Jibril ya ga manzala sama wane ne yake rantsuwa, man zallazi ta'alla alayya alla aghfira li fulanin faqad ghafartu lahu wa habattu amala. Wa yake rantsuwa ba zan gafartawa ne ba, na gafartawa ne shi kuma na rusa ayyukansa. Kaga ba yi wa Allah shi kai ma baka san ƙarshen ka yake, kai ma zahirin ka aka sani ba a san baɗinin ka ba. Idan mutum shugabanci yayi ba daidai ba, kai din ka jira a baka tukun shugabancin ka gani yaya za ka ƙare. Kai ka san ma shugabanci in aka baka ma ya za ka yi. Saboda haka talaka ne yake zama shugaba, kuma ya zo ya zama azzalumi ko ya zama mutumin kirki. Saboda haka a cikin mu ne. So ka zo kana burin wani ya mutu ya mutu, to kai za ka ture wa kanka mutuwa ne? Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Imamu Shafi yana cewa tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi. Wasu suna burin da mutu, yace to in na mutu hanyar ni kaɗai ne, wani ma zai zo ya shiga. Allah ta'ala zai iya gafarta wanda kake ganin kai ka fi shi zama mutumin kirki, wanda kake gabar nasa ta kai, ai ba za ta yi wa Allah girma ba, sai ya gafarta masa. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kai kuma da kake ji kana ji da kanka kai mutumin kirki ne kuma kana da laifi, sai Allah ya fushi da kai, domin kana nuna kai wani ne, kai ma kana da isa. Shi kuma mai laifi yana kaskantar da kansa wajen Allah, Allah kuma yana son haka. Ba akwai hadisin ba don kuna yin laifuffuka kuna tuba ba, da sai in kawar da ku in kawo masu laifuffuka suna tuba. So da a cikin tuba akwai kaskantar da kai, akwai kaskantar da kai. Sannan akwai laifin da mutum zai kai kana ganin laifi ne, shi kuma yana da uzuri, yana da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Ko da ka ga laifin ne, shi Allah ya bashi uzuri, akwai abun ya fi ƙarfinsa ko ta lalura ko hankalinsa bai zo kai ba ko ba haka ya so ba ko makamancin wannan, shikenan sai Allah ya bashi uzuri. Ko ma ya ka kaddara ma da gangan yayi, shi ya tuba daga laifin, Allah ya bashi ya yafe masa, da kuma ka zo kana ɗauka alhakinsa kana zagin sa. Wannan zaginsa da kake yin kuma ko za ka istighfari sau 1000 Allah bai zai yafe maka ba, sai in shi ya yafe maka, don haƙƙinsa ne. Ina za ka je ka same shi ya yafe maka? Babu inda za ka je. Za ka maji tsoron Allah, kowa ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Ka duba laifukanka ba laifin wani ba. Yara ahadukum alqadha fi aini akhihi wa yansa juz'an min nafsi min aini. Mutum yana ganin kwantsa idon dan uwansa, amma ya manta shi ma yana da kwantsa. Ka take naka laifin kuma kana hango wani ko kamar.
Shi yasa Bahaushe ya ce wai murnar mutuwa murnar banza. In ka ga dama ka ce murnar mutuwa murnar banza da wofi. Saboda dan wani ya tafi, ai kai ma lokaci kake jira. A cikin mu akwai wanda zai tabbata ne? Shi yasa babu dabara wai wani ya rasu saboda kana hasada da shi ko kiyayya, wai kana murna ai ya tafi. Haba, Bahaushe ya ce ai mutuwa mai yanke gaba. Ko gaba kake da mutum, ran da ya rasu shikenan sai kai shiru, ai gabar ta kare. Kar ka zama ba ma guje. An ce abokin faɗanka ya mutu, ya ce tukunna ma tukunna. Aka ce me yasa? Ya ce sai ya je lahira an koro shi. Wato ya je lahira amma karɓe shi, a bashi masauki gabannin amar hisabi, a ce jira, wai rahama ce. Shi burinsa a ce a lahira ma ai ba list, ba kai a list, ko ma ba ma bukatan ka. A can ma ba a karɓe shi ba, kai ka ji gaba. To ya dace zuciya ta addini ba zuciya ta gaba ba ne.
Kuma ya isa ƙarshen hankali da dabbanci wai kana murnar mutuwa. Jahilin da baya zuwa makaranta ma ya san murnar mutuwa murnar banza ce, ba ta da amfani. Bahaushe ya ce wanda yake cikin ruwa baya zagin kada. Kana cikin ruwa da ranka wai kake ai a ɗabi'a ta masu hankali, mutumin da aka ga ƙarshensa murna ake masa. Kai da ba a ga naka ƙarshen ba, kai ne abin tausayi. Shi yanzu an ga ya mutu cikin mutunci, cikin iyalansa, za a ɗauko shi a zo a yi masa sutura. Kai ka san wace irin mutuwa za ka yi? Kai ka san da me za ka cika? Kuma shi matarsa ta ce a yafe shi. Kai ka san da ya za ka ƙare?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafasa, to Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. Ballantana mu a aqidar mu, Janar Buhari in dai akan wannan abin da ya faru a Zaria ne da 'yan Shi'a, wallahi bai zalunci kowa ba, adalci yayi. Domin wannan shine abin da har Iran take yi. Har a Iran in aka yi zanga-zanga aka yi tawaye, kashe 'yan zanga-zanga suke yi. Idan ku kun yadda Iran ba ta zalunta 'yan zanga-zanga masu yi wa gwamnati tutsu, to ba yadda za a yi mu kuma mu yadda cewa gwamnatin mu dan ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, in an yi tutsu ta yi amfani da abin da ya dace na kwantar da tarzoma, cewa ta yi zalunci. Ba ta yi zalunci ba, wallahi ba ta yi zalunci ba. In ku kun